Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran Afirka.
Bar mu je a Somalia, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta jinjina wa gwamnatin Somalia bisa shirin ta da samar da tsarin zaɓe domin kafa majalisun dokoki guda biyu. A can Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, ɗaruruwan masu zanga-zanga sun yi maci a Bangi suna kira da a soke zagayen zaɓen ƙasar na farko domin wani zaɓe. A can Burundi, ƙungiyar Amnesty mai ƙara haƙƙin bil'adama ta yi iƙirarin tana da hujjar cewa an samu wasu manyan kaburbura guda biyar a kusa da Bujumbura. A can Afirka ta Kudu, gwamnan babban bankin Lesetja Kganyago ya sanar da cewa za su ƙara daraja ƙadarar repo da kashi 6.75. A ƙarshe, a ƙasar Misra, ana zargin makanikin ƙasar Misra da ke da alaƙa da ISIS da dasa bam a jirgin Rasha da ya kashe mutane 224 a watan Oktoba.
Labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu, a huta lafiya.